Shiryayyar tawaga ta ƙasar Larabawa, wato ta al'ummar ƙasar Qatar, ta yi shiryayyar tafiya inda ta kawo ziyara ta musamman zuwa ƙasar Jamhuriyar Nijar. Tawagar mai ɗauke da mambobi guda biyar ta zo ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ne a ranar jiya Talata, inda ta gana da shugaban ƙasar Nijar General Abdulrahman Tchiani. Sun tattauna batutuwa da dama akan abubuwan da suka shafi ƙasashen guda biyu, sai dai abin da suka yi ba muhimmanci shine sakin tsohon shugaban ƙasar Bazoum Mohamed. Shin me sanya ƙasashen duniya suke matsawa ƙaimi akan sakin tsohon shugaban ƙasa na Nijar Bazoum Mohamed, duk da basu da wata alaƙa ta kusa da kusa, wato wata alaƙa ta kuta da kuta tsakaninsu da shi? Sai dai sun matsa akan su ga an sake shi, duk da kasantuwar akwai da dama mutane wanda suka yi shi muhimmanci wanda ake tsare da su a ƙasashen duniya, sai dai ba a sanya ido a kansu ba sai kan tsohon shugaban ƙasar Nijar. Duk da kasantuwar ƙasar Nijar ba ta da wata alaƙa da wasu ƙasashen Larabawa na nesa-nesa, amma me ya sanya da dama za ka ji irin wannan tana ɓullowa daga wasu ƙasashe, duk da dai ana alaƙanta wannan ba tahiyar su ce ta kai da kai ba, 'yan aike ne su ma. Kamar yadda kowa ya sani, ƙasashen Larabawa yawanci irin ƙasashen nan na Larabawa wanda suke kusa da ƙasashen Turawa kamar ƙasar Maroc, Tunisia da kuma ƙasar ita kanta Qatar ɗin. Kowa ya sani 'yan aikin ƙasashen Turawa ne, musamman ma ƙasar Amerika, wanda kowa ya san ƙasar Qatar tana daga cikin manya-manyan munafukan ƙasashen Larabawa wanda ake kama su da hannu dumu-dumu duk lokacin da wani mummunan abu ya afku a wasu ƙasashen Larabawa, kai har ma da cikin ƙasashenmu na baƙaƙen fata. A shekarun da wannan al'amari ya faru a ƙasar Libya, wanda aka yi sanadiyar kwanta damar tsohon shugaban ƙasar ta Libya, wato Gaddafi, an samu jiragen yaƙi da dama wanda mallakin ƙasar Qatar ne, wanda suka ba ma abokan adawa na tsohon shugaban ƙasar dama da makamai da kuma tarin kuɗaɗe domin tallafi, duk dai ba don komai ba domin a ga an murƙushe tsohon shugaban ƙasar, duk da yadda yake ƙoƙarin kwatanta adalci da kuma samar ma da 'yan ƙasar rayuwa mai inganci a lokacin mulkin shi. A baya-bayan nan ma, ƙasar Siriya tana daga cikin ƙasashen da suke zargin ƙasar Qatar da sanya hannu dumu-dumu wajen tallafa ma 'yan ta'adda da 'yan tawayen ƙasa da makamai da kuɗaɗe da wasu abubuwa wanda za su ba su dama su yi ƙarfi su ji daɗin yaƙar gwamnatocinsu. Duk da dai kowa ya san alaƙar da take tsakanin ƙasashen guda biyu, wato ƙasar Qatar da kuma ƙasashen Turawa, musamman ma ƙasar America. Kowa ya sani yawanci abubuwan da ƙasar Qatar take yi tana yi ne domin ta samu gindin zama da ɗaurin gindi a wajen uwar gijiyarta, wato ƙasar America, wanda a halin yanzu ma masu bincike sun tabbatar da cewa wannan tafiyar aiko su ne aka yi, ba tahiyar kada kai bacci suka yi ba. Duba da yadda ƙasashen na Turawa, musamman ma ƙasar ta America da ƙasar France, suka ɗauki tsawon lokaci suna barazana da kuma yin wasu abubuwa na kulumboto akan ganin cewa lallai sai sun ga tsohon shugaban ƙasar ya shaƙi iskan 'yanci. Duk da barazanar da aka yi ta yi da kuma kiranye-kiranyen da aka yi ta ɓangarori da dama, shugabannin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar sun nuna halin ko in kula kuma sun ce sam kanku ake ji, babu wani dalili da zai sanya mu tsaya mu saurare kuma domin mu muna da abin yi. Wannan ne dalilin da ya sanya suke bullowa ta mabambantan hanyoyi, wanda a baya-bayan nan ma idan ba ku mance ba, ƙasar Maroc ita ma ta yi mata kwatankwacin abin da ita kanta ƙasar Qatar ɗin take yi a halin yanzu, wanda ta zo ta samar da wata wutar lantarki a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, inda bayan ɗan lokaci kaɗan kuma ta nuna buƙatar ta na a saki tsohon shugaban ƙasar, inda suka ce a ba su shi ya koma ƙasar su domin gudun hijira, kuma za su tsare shi, za su ba da damar a ringa ganin shi ko kuma gayyato shi duk lokacin da aka buƙata, kuma za su hana shi ficewa daga cikin ƙasar. Duk da wannan ƙudurrukan da sharuɗuɗuwan da ƙasar ta bada ta ce kuma za ta cika, ƙasar ta Nijar ta ce samsam a kai kasuwa, wannan al'amarin mu ba mu aminta da shi ba. Abin da muke so, muna so mu ci gaba da tsaron shi a nan, kuma za mu ci gaba da tsaron shi kamar yadda muka ɗau alƙawari har sai lokacin da kuliya ta yanke mishi hukunci idan yana da laifi, in kuma baya da laifi za a sake shi ya tai din ƙasar da yake so, in ma gudun hijira, in ma ya koma wata ƙasa da zama. Shin masu kallon mu da sauraron mu, ku a naku ganin da tunanin, me sanya ƙasashen duniya, musamman ma ƙasashen Larabawa da wasu ƙasashe wanda ba su da wata alaƙa ko ta kusa ko ta nesa da ƙasar Jamhuriyar Nijar, suke matsawa akan cewa lallai sai an saki wannan mutumin? Ya kasance ma'aikacin su ne ko kuma tausayi ne? Ko kuma dai kawai suna ganin idan an sake shi ne akwai wani abu wanda zai iya aikata musu? Duk da dai kowa ya san har zuwa wannan lokacin 'yan koran ƙasashen na Turawa, wato mutane na ƙasar Jamhuriyar Nijar baƙaƙen fata masu zuciyar Turawa, har yanzu suna ganin cewa wai lokaci bai ƙure ba, akwai damar da tsohon shugaban ƙasar zai iya mulkin ƙasar Nijar. Amma har zuwa wannan lokaci dai suna gani wai bakin alƙalami bai bushe ba. Amma dai 'yan ƙasa sun nuni da cewa ai alƙalami ba ɗaya ba ko da 10 ne, a yanzu bakin shi ya bushe. Za ku bayyana mana ra'ayinku a cikin akwatin sharhi.